Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 41, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Ci gaban labarinmu. Ganin da gaske yake nufin fitar da ita hayyacinta ta hanyar romancing, sai da ya juya ta da ƙarfi ta koma ringine. Hakan ya bawa Mahi damar haihuwa ruwan cikinta suna haɗa ido ta kulle nata da sauri tana jan numfashi. Ƙazama, ɓarauniya, ‘'yar maye, ragowar maza, ballagaza. Tuno kalaman da suke zaune cikin brain nata ya sa wani ƙarfi ya zo mata, ta hankaɗa shi koma gefe, ta fice da gudu. Ta faɗa ɗayan bedroom ɗin ta kulle ƙofar tana laliban key nasa, amma babu shi, babu dalilinsa. Zubewa ta yi ta fashe da kuka cikin cewa, "Mommy, ki kawo min ɗauki, yaron ki zai min fyaɗe." Yana tsaya bakin ƙofar yana kallon ta. Samun kansa da jin tausayinta, amma duk da haka bai jin zai ƙyale ta ba tare da ya ɗora mata idda da ke ganin aurensu ya zo ƙarshe, don bai ɗora mata ba. Ki yi shiru haka nan, domin tunda na ɗauki aniya sai na aikata, saboda haka zai bani damar mallakan ki ni kaɗai. Idanu waje take duban sa cike da mamaki gami da tsoron jin kalaman shi kaɗai. Yes, na kau da komai kuma ban san in tuno su, saboda komawar ki gidana zai zama warwarar kullin da ke tsakanina da Umma. Hakan kuma zai damin da martaba na da na rasa daga ahalina. Sanadinki, sannan hakan zai zamo katanga tsakaninki da Din. Amma ki sani ba wai kin kai matsayin na bayyana miki sirri na ba ne, don har kwanar gobe kina nan a ƙazama ballagaza. Yaya M, ka tausaya min don Allah, ta furta cikin rintsa ido, burinta kawai ya barta da martabarta. Tsaki ya ja, ta buɗe ido da sauri bisa mamakin ta, sai gani ta ya zame boxer nasa. Ihu ta kwalla ta haye saman gado kafin ta sauka ya kama ta. Idan ka gama ka kashe ni kawai, ta furta cikin miƙa wuya. Ki natsu, ba zan kashe ki ba, amma dole mu je na yin tare don kada ki riƙa kiran na yi miki fyaɗe. Ya ambata cikin kunnenta, magana take sanyi amma ya danne bakinta da tafin hannunsa. Dan tausayi ta bashi matuƙa, amma tuno wahalan da ya sha sai kawai ya rintsa ido ya soma aika mata da ɗan saƙon ta inda ya san cewa ko dutse ce ita sai ta amsa masa. Ba zan shige ki ba ba tare da amincewar gangan jikinki ba, ya ambata cikin ransa, cikin lura da saƙonnin sun soma shiga jikinta. Muhammad, ka bari, ta furta jikinta na zanzana cikin janyo shi ta kankame, janyewa ya cikin ƙara ƙaimi akan abin da yake. Inna lillahi, wannan wani abu nake yi M? Inna lillahi, wannan wani abu kake yi M? Na ce ka bari, bana so, don Allah ka yi haƙuri, na tuba, zan gyara, wallahi na amince na koma auren, don Allah ka bari, zan mutu, wayyo mommy, Umma, hajiyanmu zai kashe. Surutun da ta riƙa yi kenan tana bankarewa sakamakon wasan da Mahi yake mata. Har ƙarshe ta ƙwalla ihu tare da rungume shi tsantsan jikinta. Jikinta na bari sai mai da numfashi take zuwa saƙon ta sake shi za ta koma kwance domin jikinta ya mutu, wani kasala ne ya rufe ta. Ya riƙe ta da kyau tare da jan sumarta. Ta kalle shi da jajayen idanunta. Ya kanne mata ido. Ya kika ji? Limshi ido ta tana jiyo har bawan fatar kasanta. Shin cikin shaɗanan abokanki da wanda ya taɓa baki daɗi? Kulle masa baki ta da tafin hannunta cikin girgiza kai, ya dakata ba tare da ya kai ƙarshen zancen ba. Yaya, na ce maka na tuba, ka yarda da ni, wallahi ba zan, wallahi ba ban san komi a harkan ba. Ka yi min afuwa, zan gyara kurina. Na san ban kyauta ba, amma don girman Allah kada ka keta min haddi a wannan gidan da ka sanar min da ni a bar ƙaunar ka ce. Ba sauran aminci tsakaninmu, na san waye ke. Daɗin bakin da kika saba yi mummy shine zaki mun, to kin makaro, don a yau zan yi kace-kace da abin da kika gama rabawa duniya. Yes, a gidan Fatima na yi niyyar gyara miki zama. Yes, a gidan Fatima na niyyar gyara miki zama, ya ƙarasa zancen cikin cije lips. Me zan yi maka ka fahimce ni yaya? Babu shi a duniya Laila, na so ki, na ƙaunace ki da dukkan zuciyata tun ban san kaina ba, amma ɓoyayyen halin ke janyo suka so matsana. Suka koma tsana, duk da Saifullah na kiran lamarin da kishi. Duk da halin da take ciki sai da ta murmusa ta ce, "Yaya, in sanar ma da wani abu?" Shiru yana kallon kirjinta a kunyace ta kama ta, san bata san ya zame mata riga ba. Janyo rigan ta za ta rufe boobs nata. Na ya riƙe hannu tare da kaiwa nonuwanta duka da bayan hannunsa. Inna lillahi, ta furta cikin ihu idanu waje. Baki da abin burge Mahi, don haka ki shiga hankalinki. Yes, ban da shi, ban da shi din. Ban son ka, na tsane ka, na ma fasa sanar ma da abin da na yi niyya, kuma ban yafe jefa ni cikin ƙazanta da kai ba. Lamarin da bai taɓa faruwa da ni ba, yau ka sanya ni cikinsa.
Oh, haka ne, to bari jefa ki da kyau, maƙaryaciyan banza kawai, ya ambata tare da ci gaba da ya mutsa ta. Wayyo momi, na tuba yaya, ka bari mana. Mahi bai kula ta bai ci gaba da abin da yake. A karo na biyu sai da ya tabbatar da ta kai ga gaban kololuwa, sannan ya shige ta da ƙarfi. Sai dai jin bakin a kulle sa ya dakata, amma sai dai halittarsa ta kasa tsayawa domin jikinsa ba inda baya rawa kamar yadda na Laila ke yi. Ganin tana ture shi sai ya riƙe ta da kyau. Yaya ka kulle bakin ta yi da nashi ya soma bi da ita hankali, ganin kamar ba gaskiya ba ne abin da ya ji, saboda ganin yadda take biye masa zuwa cikin soma da iya karfinsa. Wani duka da ta sauke masa a baya sai da shi ma ya fasa ihu. Mahi ya fi angwance. Duka da ya kushi duk bai sa ya dakata ba, sai da ta manna masa cizo a shoulders, sannan ya janye ya koma gefe yana mai da numfashi. Hannun ya daga zai wanke ta da mari, sai kuma ya sauke ya koma rubda ciki tare da tura hannun ƙasan maransa sakamakon jin yadda halittarsa ke motsi da ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Laila shedaniya ce, wannan wani irin lamari ne? Me ya fita hayyaci? Laila na tare da martabar ta dama, ya furta a fili. Bayan ya saurin kulle mata baki ta kuma manna masa cizo, ya janye hannu da sauri. Ban killace shi dan kai ba saboda ban killace shi dan kai ba sai dan momi na da ahali na. Don haka ban ya sake kulle mata baki za ta cije shi, ya maka mata duka a cinyarta, ta kwalla ihu tare da riƙe hannunsa. Fisgewa ya riko fuskanta da tafukan hannunsa ya ce, Ban yarda da wannan budurci ba, na tabbata ɗinkin zaura kika, don haka ki kama kanki ko yanzu in balle ɗinkin. Idanu waje take duban sa wanda tsoro ya bayyana cikin su. Murmusawa ta tare da haye ruwan cikinta. Murmusawa ya yi tare da hayewa ruwan cikinta, ta kwalla ihu cikin muryar da bai fita sosai ta ce, "Na tuba yaya, ai ka saka ni kukan da ka ci albashi, don Allah ka bar ni haka." Kallon yadda bakinta ke rawa ya ce, "Sorry, just 15 minutes zan yi, kin ga ɗazun ko 10 minutes ba mu samu na yi ba kika cije ni." Yadda ya magana ne yasa ta kasa kulle bakinta, domin rabon da ta gan shi cikin yanayin kwaikwayon muryarta tun ziyarar da ya kawo musu Indiya. Shi ma ranar da ya iso ne ya yi ta tsokanarta akan duk abin da ta ambata, sai ya maimaita da irin voice ɗinta, dan a washe gari ya soma jifata da kallon tsana. Kulle ido ta tana son jin tsanarsa saboda koyaushe, amma abin mamaki ta kasa jin haka. "Ya rabbi," ta furta cikin ture sa gefe. Jin yadda ƙasan take mata zafi ya sake hayewa yana bin halittar kirjinta da kallo. Cikin ƙaramin murya ya ce, "Kin amince yin ƙara?" Kar da kai ta gefe. "Ka kashe ni kawai yaya, dama shine burinka." Sorry, ya ambata tare da saita kansa zuwa jikinta. A lokaci ɗaya kuma ya kulle mata baki saboda bai shirya jin ihunta ba. Da misalin ƙarfe 9 na dare, Mahi ya turo ƙofar ya shigo riƙe da leda babba. Ta kalle shi daga zaune da take a gefen gado tana amsa waya, hawaye yana sauka kan cheek nata. Muryar na a dishe, jin ya zauna kusa da ita ya sa ta matsa cikin cije lips tana cewa, "Mommy na ce na tuba, a yi min afuwa." Zuwa can ta motsa kai ta kalli Mahi ta gefen ido ta kuma cewa, "Mun shigo Kano yanzu, motar ce ta lalace. Tam za mu zo. Mommy, mura ce kawai ba komi. Mura ce kawai ba komi ba. Amin." Tana sauke wayar gyaran murya bata dube shi ba. Ya sake yin gyaran murya, ta buɗe baki a hankali ta ce, "Ka nemo min kaya in saka, ana jiran mu a gida. Waye baki izinin kunna min waya?" Banza ta da shi. Ban gyara miki zama ba ko? Ni dai kai haƙuri, mommy na kira tunda nawa bata kusa. Mommy na kira tunda nawa bata kusa, ta ambata cikin marareta. Yan rainin hankali ta san kan tuba, ya furta a ransa. Za ku ki biya yanzu, domin daga yau duk karya doka ɗaya biya ne. Kifa kai ta tsakanin cinyoyinta jin yana magana cikin tura hannu a towel ɗin da ta ke ɗaure da shi. "Kina ɓata min lokaci, bana son in saka miki ƙarfi ki riƙa ambatan na yi miki fyaɗe. Kaga ka fita a sabgata, kashe ni kake son yi kuma ai ko yanzu fyaɗen kai mun kuma na barka da al." Make yaƙin yi ta dafe wurin tare da sakin kuka mai sauti. "Idan kin gama shiriritan, ga abinci nan, kuma idan baki ci ba wallahi ba zan maida ki gida yau ba. Sannan ke da barci kun yi hannun riga. Ai da burinka na lalace na ruɓe ko na kamu da cutar yoyon fitsari, wallahi am san ba kai ba. Bakin ki bai mutu ba har yanzu ko kina min kallon sa'ar ki? Tamki ci gaba. Ga fili nan ga mai doki." Daga haka ya fice, kuka ta ci gaba da yi. Ringing din da wayar saya ya ɗauka ya sa ta katse kukan tana kallon mai kiran.
Saifullah ne har ya tsinke bata ɗaga ba. Sai ga kiran Ramla, wannan kam da sauri ta ɗauka. Yaya, wai ina kuke ne? Kowa ya kosa ya ganta. Da fatan dai lafiya. Shishikan kukan Ramla ta gano, shishikan kukanta Ramla ta gano. Ta gano cewa waye akan layin. Diya, me ya miki? Fyaɗe, Salati Ramla ta zabga kafin ta yi magana. Lalle ta kashe wayar baki ɗaya. Ta kife da ciki tana wani irin kuka. Kai, mugu ne ka ji min ciwo, burinka ya cika, amma ka sani ba za ka biya, amma ka sani za ka biya, dan ba zan bari ka ci bilis ba. Me na ci? Ta tashi zaune da sauri tana gyara zama towel ɗin jikinta. Oh, dan wannan mintocin da na bata akan daidai daidai ta miki cikar ka. Oh, dan wannan mintocin da na bata akan daidaita miki cikar kamala shine ke kira na da mugu. Oya, gyara in ga inda na ji miki ciwo da zan biya. Idanu kawai ta zuba masu cike da tarin mamaki yadda lokaci ɗaya yake son rikide mata daga mai tsare gida zuwa mai sakin fuska. Domin tun baya faruwar lamarin bata ga fuskansa ta kama da na shanu ba. Hasali ma sai murmushi yake dokawa. Dole ya shiga nishaɗi tunda ya jefa ni cikin kunci ai. Magani ko zan yi gyara duk da ba aiki na ba ne ba. Maganar sai da ita tunanin da take yi. Hannu da yake son kwance towel din ta buge da dukkan karfinta. Ya janye cikin yarfe hannu. Kin fi ni iya mugunta yarinyar nan. Banza ta da shi don wannan salon san bai burge ta ba. Kin ce kin tuba kin koma auren, amma ke aikin zuwa wuta. Mijinki fa kika duka har ya kusa yin kuka. Anya kina son shiga aljanna kuwa? Ka daina min wannan abin don wallahi haushi kake bani. Na tsani wannan sabon salon naka. Ka ci gaba da aibata ni, zai fi min daɗi. Kira ni ƙazama a maimakon matarka, ballaga za raguwar maza. Shedaniya mai yin mayafi da jahannama. Ba za su taɓa damuna ba akan wannan iya yin da ka so mai. Shiru ya cikin da na sanin fitar kalaman a ransa, amma a fili sai ya miƙe tare da juya mata baya ya ce, kin ji na sanja miki suna ne daga cikin sunayen da kika lissafo? To ki sani ba wai ɗazun kin yaudare ni kin san sirri na ba shine zai baki damar gaya min magana da ta zo bakin ki ba, domin har yanzu a mai ɗinkin zaurawa kike wanda na balle ɗinkin take ambaton kuma na ji mata ciwo, alhali ne ban ma gane kan garin ba har a wannan lokacin. Shiru tana kallon bayansa zuwa can ya juyo ta saurin kau da kai. Raguwa kawai, raguwa kawai na tabbata inda fa tamkar walƙiya haka ta miƙe ta sha kuma gaban rigarsa wanda sai da ya razana. Kada ka sake ambatan sunanta a gabana, ka kiyaye ko rayuka su ɓaci. Ta sake shi ta shige bathroom cikin ɗingishi. Me hakan ke nufi? Laila na kishi nan? Kai, ba gaskiya ba ne, duk cikin salon munafuncinta ne. To amma ai hakan bai taɓa faruwa ba, ko da ko zan kira Fatima gabanta ne, tamkar bata wurin za ta zauna. Fitowar ta yasa ya dube ta da sauri ya langabe kai. Baya ta ki ci abinci in kai ki gidan. Ba musu ta isa ta zauna a kafafunta miƙe. A haka take son in ko a haka ke son in koma gidan ba sutura. Laila ya miƙo mata ta amsa za ta tashi ya riƙe ta. Kammala sannan ki sanya kayan. Sanyi nake ji, ka bar ni in suturce jikina. Janye hannunsa ya ta miƙe a hankali ta koma bathroom, tana fitowa bakin gado ta koma ta zauna. Hawaye da suka kasa tsayawa da zuba suka ci gaba da bin cikinta. Wai meye? Wai mene miki ne? Kallon su ta cije lips tare da girgiza kai. Ba komai kawai. Mommy nake son gani. Idan kin ci abincin kenan? Zan ci. Kawo min nan, bana son zama a ƙasa ne. Ba musu ya kawo mata ta ci kazar sosai saboda irin gyaran da take so a kai mata. Ta kora da Hollandia yogurt ta koma gida cikin lumshe ido. Barci nake ji mai dani gidan, kada na kwana a waje. Kin saba kwana a waje, so kada ki samu damuwa, gobe da asubahi zan kai ki gida. Burinka ka hana ni sakewa da jarabar ka ko? To wallahi baka isa ba. Ka yi iya rabanka. Me yasa kika kasa sanin yadda mata za ta yi wa mijinta magana ne? Kina son tunzura ne ne miki abin da zai iya damun ruhunan mu ko? Shiru ta tare da kulle ido domin yadda idanunsa suka sanja kala ya tsorata ta. Ficewa ya jima sannan ya shigo ya doki cinyarta ta buɗe ido da sauri wanda alamu ya nuna ta soma barci. Tashi ki sha magani. Amsa ta ta duba ganin su ya kamata ta sha don rage zogi. Sai ta damƙe hannu tare da maida idanu ta kulle. Ki saki zo mu tafi gida saboda na san girman alƙawari, tunda na ce zan kai ki dole in cika. Kada na zamo cikin munafukai masu saba alƙawari. Miƙewa ta nufi hanyar barin ɗakin cikin takun wahainiya, wato a hankali. Girgiza kai ya cikin jin wani abu a ruhinsa. Allah na tuba, tabbas zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya. Ya Allah ka yafe min ba dan halina ba. I'm sorry Laila. Wallahi ban yi zaton samun ki haka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mami ta fahimta ya zan yi? Bayan na sha sanar mata da diyar ta fasika ce, ashe ta fi ni gaskiya da ta rage cewa ƙazafi nake yi mata. O ni ma na yi abin da ya dame ni. Sai filla kaya gaskiya, gashi na da nake da kake guje min ya zo. Kai, wallahi ina jin kunyar ki Laila. Kawai duk wayan cewa nake kada ki gano lagona. Yana driving, duk mamakin kansa ya ishe sa ganin yadda ke lallaba ta, ita kuma na watsi da shi. Dole a sami haka Mahi. Ka bata mata da yawa. Sosa bed nasa ya cikin shiga hankalin sai kalle ta fuska haɗe ce, me yake buƙata? Ka rabu da ni na har abada. Bai kula zancen ta ba har suka iso gida. Bakin gate ya tsaya. Ta yunkura za ta fito, riko gefen rigarta ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, kin tabbata na ji miki ciwon da kika ambata? Za ka iya danne ni ka duba a maimakon tambaya. Murmushi mai sauti ya ja tsaki wanda ya tsaya iya lips ɗinsa. Idan mami ta tambayi abin da ya sami idanunki, me zaki ce mata? Kaga malam, Laila ba yar ƙauye bace ba, haka ba yarinya bace ba, don haka ka ƙyale ni da ma tambayoyinka na rainin hankalin nan. Gaskiya ne, dan kin san sirri na shine yasa shine baki damar ambata min duk zancen da ya zo bakin ki ko? To ki ci gaba, ina daidai da ke ai. Ficewa ce ta bugo ƙofar da ƙarfi, ta nufi gate ɗin da zai kai ta flat ɗinsu cikin taku a hankali. Duk wanda ya ganta ya san ba lau take ba. Tallabe kirarsa yana kallon takunta cike da tausayawa. Kina da kafiya Laila, ya ambata cikin ransa tare da rufa mata baya. Ki tsaya na riƙe ki. Cak ta tsaya saboda tunanin da ya zo mata cikin saƙon. Suna shiga falo, mami ta riko ta tana cewa, garin ya haka ta faru Muhammad, da iliminka da komi? To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.